Rahim. Shiru yayi cikin takaici da jimamin wannan haɗin gwarman da aka yi mishi, kamar wanda aka ce mishi ya kalle ta ya ga ta yi hamma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya Allah. Ke fitar min a mota, ya daka mata tsawa. Wani irin abu ta ji ya tokare mata wuya, cikin zub da kwalla ta ce mishi, kai haƙuri, ba zan kuma ba. Sake tozali da yi da red teeth ɗinta wanda suka yi wani tsatsa-tsatsa daga jikin dasurinta, ya tashi cewar da ƙarfi, "I'm deeply ke zombiya, idan mutum ya yi kuskure kika cije shi da wannan haƙoranki, zama dodo zai yi. Don haka fita, idan na kuma zuwa garin nan a sanya ni a lassa a ɗaure. Mummuna mai kama da dark ghost, get out!" Ya daka mata tsawa. Ai kuwa ta juya mishi sauran fitsarin da ke cikin maranta. Ji yayi kamar yayi ta kurma ihu tare da jibgar ta ko zai samu sassaucin abin da ta yi mishi. Allah sarki! Tana fita ta koma bayan durumi ta zauna tare da cusa kai a tsakanin cinyoyinta, ta fashe da kuka tana faɗin, "Me yasa ba ku tafi da ni ba? Me yasa da za ku mata ba ku janyo ni mun mata tare ba? Mama, na gaji da komai, ba na so ku dawo ku tafi da ni, wallahi ba na son zama a nan." Ta faɗa cikin kuka mai ban tausayi. Yadda take kukan sai jikin mai sauraro ya mutu. Ke sahiya, ga munafuka ko kumar uban me take, shegiya annamimiya, dama nan kika fito, ina kuɗin da ya baki? Cikin rawar jiki da rashin dabara ta mika musu kuɗin, suka kuwa rufe ta da duka tare da janta a ƙasa zuwa cikin gida. Lantana, ki zo kin ga abin da yayi Bature ya ba shegiya munafuka ta ki, za ta haƙa rami ta binne saboda uwarta da ubanta sun biya ki kaɗan renanta. Kai, wannan yarinya akwai bakin ciki, yar banza mai gadon tsiya. In ce ubanki ma da ya tafi ci rana abin arziki bai yi wa kanshi ba, balle ya ajiye miki. To wallahi Lantana, sai ki dage, domin rijiya ta ba da guga ya hana. Yarinya da mungun hali, a ce a baki wannan maƙudan kuɗaɗen ki fara tunanin ɓoyewa. Yo Allah na tuba, idan aka yi auren ai ruwan gidanki ma sai mun roƙa ki ba mu. Hattara dai Lantana, domin kifi na ganin ka mai farko ma. Kin yi renon wahala, in ji iya Lare. Wani irin bakin ciki ne turnike Lantana, ta kamo Sidira ta shiga dukanta tare da ƙwallo da ita tana faɗin, "Don uwa ki nan aka kawo min ki, an kashe iyayenki, wato bari na gama wahala da ke shine zaki gode min da ɓoye abin da saurayi ya baki, yar banza dangin asara. To wallahi baki isa ba, ko da zaki mutu dan bakin hali sai na sha arzikin gidanki, yar banza mai mungun nufi, zai kare akan ki maha'inciya." Tsabar duka ko motsi ba ta iya yi, sannan ta watsa mata ruwa wanda ya dago da dattin tare da kaikayin karara da Ado ya watsa mata. Ihu take na birgima, babu wanda ya kuma binta kanta. Duk suka watse abinsa suka bar ta a cikin wannan yanayi har sai da Allah ya kawo Sabitu. Dallanta na uku ya ga halin da take ciki, nan ya ɗebo ruwa a rijiya ya zuba ya yi mata wanka. Shi ma ba a ci wanka ba, dan da toka ya murza mata ta yi wanka, rabanta da wanka tun auren Atiku. Shi ma saboda ganin idanun jama'a ya sa Lantana ta bata wata aje yayyiyan kaya da aka ɓoyewa Saratu yar ce. Lantana kenan, ita ce sa'ar Sidira. Koma gefe ta yi tana sauke ajiyar zuciya. Shekaru 5 kenan da kawo ta Haɗeja tun bayan rasuwar iyayenta, bata kuma samun kulawa ba. Wani irin kuka ne yake zuwar mata, amma ba ta da ikon yi saboda sanyin da ake busa yana shiga jikinta tare da rabar sanyi. Wata riga da siket na amintaka aka bata. Siket din yayi mata yawa sosai, sai da ta daure ƙugun, sai rigar shi ma har gwiwarta, sai wani bakin pad mai shegen da ta saka tare da koma gefe tana ajiyar zuciya, haƙorinta yana haɗuwa da juna. Yi tsaki ya kai sau 50 zuwa 60 saboda bakin ciki. Haka yake tukin ganganci tare da nazarin al'amarin. Cizon lips ɗin shi yayi. Tabbas dole ya nemi mafita don ba zai taɓa sadaukar da rayuwar shi a tare da yarinyar can ba. Zaune suke a tsakar gida, Hajiya Sarayya ta miƙe ta bar su. Dama sun haɗu ana zagin Hajiya Uwa ce, sai Hajiya Sarayya ta miƙe zuwa ban ɗaki kamar jira yayin da take, ta ce, "Ban da rashin girma da hankali, ai ko cewa Sarayya aka yi ta haihu ba za ta yarda ba. Dube fa, nan da sabon wata za a kan kayan auren Ali da Gali. Ga 'yan matan ta nan su ma aurar da su za a yi, amma matar nan ta baza zani ta kuma ɗauko ciki. Gaskiya budurwar zuciya tana damunta." Yaya kenan, ai ita burinta ta tara dukiya don ta samu kasan gado. Ko me za ta yi da shi? Oho, yara 10 ina za ki kai su? A hato ma ji magani na mu ido. Hajiya Amarya na dura aya, Hajiyar mu na fitowa hannunta ɗauke da lakar inyamurai, wato farar ƙasa. Zama ta yi tana leƙa hanyar waje, su ma kuma ba za ka taɓa yarda an yi gulmar ta ba. Kallon agogon wayar ta yi sannan ta ce, "Ƙarfe 2, uwar yan boko an kusan dawowa. Ai matar nan ina kallon ikon Allah, ƙarfi da yaji ta hana Alhaji ba da cefane fa, amma ai da shi yake ba da cefane." Tabewa Hajiya Amarya ta yi da cewar, Yanzu kai magana ta nuna maka ita tafi ƙarfin ka. Kiga lokacin zuwa mu bikin Atiku Hadeja kin bin motar mu ta yi ƙarshen dan bakin munafunci, sai ga ta a motar Alhaji, wai ta tsaya aiki yasa ta rasa motar mu. Kuma kar ki manta ni ce da girki ba. Jin hayaniyar yaran gidan sun taso daga makaranta yasa suka tsahirar. Miƙewa ta yi tare da nufar kicin tana duba dafuwarta, amma tana ta sauri dan kar su yi gulmarta. Tana barin gurin yayin da ta ce, ke dai zaki sani sakarya, komai sai kin nuna san a sani, sai ka ce ba a nan aka hana ta ɗaukar ciki ba saboda matsala, amma dan rashin sanin ciwon kai ta kuma kwaso ciki, yaron da ko shekara 1.5 bai yi ba. Ita nan sai ta yi gogayya da mutane. Ai na fahimci ta, ko zani na sauya sai ta yi. Ki duba shekaran jiya nake ba kafinta sauran kuɗin kujerun da za a min saboda bikin yaran nan, ashe matar nan shiru ta yi sakamakon fitowar Hajiya Amarya tana zara idanu tare da shan jinin jikinta alamun na yi da ita. Ganin babu komai a fuskar sai sa ta karaso don a ci gaba da zagin Hajiya Uwa ne. Ina gaya muku wallahi ba dan bana son damuwa ba, ai da sai na nuna uwa ni iyakarta, domin ranar abin ya bata min rai. Tayani da mijina ke ki makale mishi. Fakon idanuwan ta yayin da ta yi ta mata gyatsi ne.
Mama, dan Allah ki zo ki zuba mana, wallahi yunwa nake ji. Da yake ba ta son ta tashi a yi da ita, sai ta kasa ko da motsi ne, tana son a zagi Hajiya Uwa ne. Wai lafiyar ki, ki tafi ki ba su abinci mana, kin wani kasa kin tsare tare da addabar mu da tsai da yawo, sai ka ce wata farin shigan ciki, in ji yayin Hindatu. Cike da jin kunya mai haɗe da jin haushi ta miƙe, ranta bai so ba, ba don komai ba sai don gulmarta da ta yi imanin za su yi. Tana miƙe yayin da ta a baki tana faɗin, algunguma, kin iya ta wasa baki son a yi taki. Da ni yake zancen sakarya. Ita nan mai wayo. Sai da Jamila suka je shagon kafinta aka ganta wurin, wai ta kama kama kama, ita ga ta nan mara gaskiya. Biris na yi da ita, na zubawa gudu ruwanta ido na ga iyakar ta. Assalamu alaikum, in ji Hajiya Uwa. Wa alaikum assalam, uwar biyu kyautar Allah, barka da zuwa, ya aiki? Murmushi ta yi sannan ta ce masa, alhamdulillah, ya gida, lafiya kalau? To sannan ku da aiki, yau sannu da dawowa, yau sannan ku da gida. Tana wuce suka bi ta da zunɗe tare da nuna bayanta da baki. Wato gidan Alhaji Ma'aruf babban gida ne, domin a sauran jikin gidan ya fidda wasu sashen kusan tara. Idan ka cire na Amil wanda yake ciki, sauran duk suna wajen gidan ne, amma akwai hanya ta cikin gida. Kowane sashin na wajen gidan filet ne na zaman mutane biyu. Ali da Gali filet ɗinsu biyu, kowa da sashin sa. Faruk da Mujahid sashin su suma kuma ɗaya, dukkan su kusan ginin su iri ɗaya da na Amin. Suleiman da Ismail su ma gidansu ɗaya, Muhammad da Sale su ma haka, Bala da Isa duk suna zama an yi musu. Ɗakin Hajiya Surayya yara biyar za ta aure Ali Gali da Jamila, Safiya, Harira, waɗannan su ne za a yi auren sanan da wata 3. Bayan sallan azahar ya shigo gidan ya samu ana damba akan abinci. Wani irin rashin mutunci ne dan ubanku! Sake kwanon suka yi tare da kamewa guri guda suna rawan sanyin tsoro. Tsaki sannan ya wuce ɗakin Hajiya Uwa ne. Yana shiga zube a kujera ya kalli Asid cikin damuwa ce, ba ni ruwan sanyi. Kai, wuce kicin ka ɗauko mishi ruwa mara sanyi a gura. Son zan ga ranar da zaka bar shan ruwan sanyi, babu amfani a jikin ɗan adam balle ka samu abin yi kullum. Zuba mata raunanin idanuwan shi cikin damuwa ce mata, wallahi idan ban sha ba to ba makawa zan zuƙi wiwi, dan ina jin kaina kamar za ta yi bindiga. Ummi, wai me yasa sai ni za ku haɗa da waccan halartar? Duk cikin gidan na a rasa wanda za ku yi wa wannan yankan ƙaunar sai ni. Idan ba ku so na ku gaya min mana, wallahi ban taɓa ganin abin da ya ɗaga min hankali kamar waccan halittar ba. Yarinyar da babu komai a tare da ita sai warin da ta haba jama'a, shine matsalar ka. Cizon bakin shi cikin bakin ciki ya ce mata, wallahi ba na son ta, ko da kun bani zan iya guduwa na barta. Ƙarshe ina nufin zan iya sake ta na barta, don Allah kar ku haɗa ni da ita. Kamar yadda nake nan kamata yayi na samu yarinyar da aka yi ta dan ni, ba wacce aka yi ni dan ita ba. Kin gane maganar? Gaskiya nake gaya miki, amma tabbas zan gudu na bar auren nan. Ƙura mishi ido ta yi na wani lokaci kafin ta kau da kanta, sannan ta ce mishi, me matsalar yarinyar? Gyara zama ta yi sannan ya ce mata, wallahi ba zan ɓoye miki ba, ni ba na son ta ne. Ummi, ni a rayuwata ina son abu mai kyau, ina son abu mai ɗaukar ido da hankali, ina son abin da zan gani na tabbatar mai kyau ne. Ummi, ki duba lamarina. Shiru tai tana mamakin shi, tabbas ta yarda da batun shi domin shi ɗin mutum ne mai mungun son kyale-kyale. Duk abin da zai samu ko zai baka to zaka samu dangin kyale-kyale ne. Da gaske baya son yarinyar ne, ko da an bashi zai iya wulaƙanta ta, ƙarshe a samu matsalar zumunci, amma ta ya za ta fahimtar da Alhaji ba tare da ya zarge ta ba? Dan ta imani da Allah ta zai iya sake sanyan shi botsarewa. Numfashi ta sauke kafin ta ce mishi, amma ni dai ka haɗa ni da jagwal, domin babu abin da zan hana a ce ni ce na hana ka dan ka yi aure. Haƙuri da yarinyar mana domin za ta. Ummi, wallahi ba dan Ba dai da waccan mai zuban halittar mutanen ɓoyen ba, domin ni na zan aure ta. Allah ya gani, duk abin da zai faru sai dai ya faru, amma ba zan aure ta ba. Zuba mishi ido ta yi, jikinta ya mungun sanyi tunda ya faɗi haka, wallahi ba zai zauna da yarinyar ba, don haka ta yi shiru. Wani irin murmushi ya Hindu ta yi lokacin da ta ji tattaunawar su, don haka ta shige ɗakin su ta fesa mahaifiyarta. Suka zauna tare da kitsa Ummi ƙarya da gaskiya wanda zai tashe ta daga fadar Alhaji Ma'aruf ya kuma bindige soyayyar Hajiya Uwani. Murmushi Hajiya ta yi sannan ta ce, rabu da yar banza da ni take batun. Wallahi sai ta bar min ɗana tunda ba tare na haife su ba. Na gaji da makircin Uwani. Ai Hajiya, ba ita kaɗai ba, shi ma ɗan sarki ya kamata a zaga mishi birki, ki saka uban ya mishi barazana akan ya auri Hassana, domin wallahi haka zai kuma haɗa mana kanshi a ruwan sanyi. Wannan ifritin yaron zaki samu kanshi da wuri, bar mafarkin haka domin tafiyar bala'i ce da shi, in ji Hajiya. Haka suka yi tattaunawa har zuwa lokacin da ya yi musu. Al'adar gidan Alhaji Ma'aruf, abincin da ake dafawa da rana ana kaiwa kasuwa, sannan na dare kuma ana juyewa babban kula ce, sannan akan ajiye kwando babba da kulolin samarin gidan domin ɗiban abinci. Haka ya samo asali ne daga Hajiya Uwani, wacce zuwan da ta samu ana ɓarnar abincin a gidan, idan aka zuba a kulolin ba lallai ba ne zo su ci domin yayi sanyi, amma idan aka kwashe a cikin babban abu aka saka ledar siga aka rufe, har washe gari da zafin shi. Ka'idar abincin gidan, za a dafa komai da rana, da dare kuma a yi tuwo miyar da kika sani mai gidan zai na ci. Nama ko ana kawo na 2,000 daga kasuwa, domin akwai kifi na ranar, akwai naman miya. Wannan shine kaɗan daga cikin ɗaiɗaikun masu kuɗinmu. Akwai doya da dankalin Hausa da na Turawa, akwai taliya wanda ko da bacin rana zai sa a makara, wanda za a dafa saboda gudun ɓata lokaci. Sannan ba kullum ake soya kosai ba da kunu. Idan girkin Hajiya Uwa ce har ta fita ba a cin kosai da kunu, don akan soya dankalin Turawa rabin buhu ne na Hausa kwata, sai a dafa shayi da kayan kamshi, sannan ta yi miyar kifi wanda yake kasancewa miyar da za a ci dankali. Alhaji Ma'aruf girkin maman tagwaye ne, dan muna son girkin ta, cikin farin ciki yake gabatar masa da abincin, shi yasa da ya gaya mata ta ji daɗi. Kuma dama kular da ake kai abincin kasuwa nashi ne, shi ya saya. Don haka tafiyar ta wani kwas Lagos ta shiga kasuwa ta siyo manyan wamas guda huɗu tare da manyan tire na zuba wasu abubuwan dangin salad. Don haka ranar girkin ta fito da shi ta fara aiki da shi. Haka ya ba matan gidan haushi, suka shiga gulmarta tare da nunawa cewar ta cika iya yi da sanari. Bai dame ta ba, ita abin da ta sani mijinta da yaranta sai Amina. Kuma duk da wannan surutun, ranar girkin ta ta tuwon dare baya kwana. Domin idan ya kwana ana sake yin dumaman shi a yi a cikin abincin karyawa. To na Hajiya wani baya kwana. Idan kai lattin zuwa ɗiban abincin to zaka kwana ciki. Sannan ita ɗaya ce duk dare sai ta rufa wa mijinsa shayi. Abin har ya zama wa Ahmad yana zuwa yana sha shi ma da flas ɗin shi. A hankali Gali shi ma ya shiga sahu, sannan Ali, duk su uku nan ita ce uwar ɗakin su domin da ita suke sirri ta kuma sun suna wa babansa barna, don haka take zama ta yi masa nasiha, amma sun zama sai addu'a. Amil tana mashi uzuri saboda rashin uwa, su kuma Ali da Gali asali ma uwarsa ce take ƙara buɗe masa hanyar cutar da mahaifin nasu. Idan muka duba ta yanayin kasuwancin Alhaji Ma'aruf, yana da shagunan sayar da abinci, sannan yana da shagunan sayar da babur, wato irin su Bajaj, sai kuma shafin sayar da magani. Abin da ya karanta, duk wani kuɗi da zai shigo daga waɗannan shaguna ta ofis ɗin Amal yake shigowa, kasancewar shi wanda ya karanci akawunta. Amma abin tausayi shine mai rubuta ciki akan dukiyar, don wai uban ya gaya mishi gaskiyar dukiyar mahaifiyar shi. Amir yana da almubazaranci, amma abin yana masifar ɓata ubare, babu yadda ya iya da shi ne sai yake bin shi da ido. Faruk da Mujahid suna inda ake sayar da Bajaj, Bala da Isa suna inda ake sayar da magani. Ali da Gali suna shafi ɗaya na sayar da abincin, Muhammad da Salisu suna ɗayan shagon sayar da kayan aikin gini. Idan ana neman mutumin da ya fidda haƙƙin iyalin shi, Alhaji Ma'aruf ne. Ana ganin Hajiya Uwani ita ce 'yar gaban goshinsa kai, amma kowane zuciya tana son mai kyautata mata. Hajiya Uwani kuwa ba ta taɓa jin ko sau ɗaya ta cuci mijinsa ba, ko da nawa za ta kashe idan da zai zo ya tambaye ta, miƙa mishi takardar take. Ba ta taɓa jin a ranta ko sau ɗaya ta zalunci abin da yake bata. Haka shi ma ganin tana ƙoƙarin kare kimar shi da dukiyar shi sai ya sa shi ƙoƙarin ganin ya cusa soyayyarta a cikin zuciyar shi. To su sauran matan gani suke ba haka kawai ta bar shi ba, suna ganin kamar ai ta mallake shi, da wannan tunanin suke kallon ta, bayan ita kuwa halayyar yan boko ke bin jikinta, ba ta da lokacin kowa sai na aiki, ba ta da lokacin komai sai na yaranta da mijinta. Wannan kenan.
Har Amil ya bar ɗakin bata daina nazarin abin da za ta gaya wa mahaifin shi ba. Shi kuwa ganin ya zare ta cikin damuwa, kawai ya nufi ofishin abban su ba tare da damuwa da mutanen da suke cikin ofis ɗin ba, ya gaya mishi abin da ke ran shi. Zai fita abban shi ya ce mishi, "Duk abin da zaka yi sai dai ka yi, amma aure babu fashi, kuma wallahi ni da kai ne mutumin banza. Ni fa wallahi ba na san da duk abin da za ku yi sai dai ku yi, amma wallahi babu abin da ya dame ni." Idan ran uban yayi dubu ya ɓata, sai da Alhaji Ahmad abokin shi ya ce mishi, "Tuntuni kai wannan kuskuren, yaron nan baka taɓa yunƙurin haɗa shi da Margaret ba. Gani kake kamar kana kai shi za ta ƙwace shi. Da a ce tun fil azal ka ja shi a jiki, da babu abin da zai taɓa faruwa. Ka ga illar rashin bincike, gashi ya girma ya kai manzalin da za a ce yana da yara sama da uku, amma ya zama mara kirki a gare ka. Baka san wani abu ba. Allah ya ba mu dama domin mu yi amfani da shi, amma kai da ka samu sai kai watsi da shi. Wata uwa ce za ta yi burgi da ɗanta sannan ta ƙi dawowa. Ka yi wa kanka adalci, wallahi ba haka kawai Margaret ta yi ba shi ba. Kar ka manta a ranar da abin zai faru diamond ɗinta ta baka. Ka zo ka sayo ka daina yawon ban neman aiki, amma saboda rashin adalci da aka ce mata maka ta gudu baka bi bayan ta ba, duk da lokacin na gaya maka ka yi maza ka bi tsawonta. Ka ce a'a, yarinyar da ta bar dukiya mai tarin yawa ta biyo soyayyar ka, me kake tsammani za ta yi? Wallahi ba na raba ɗayan biyu, koranta suka yi gidanka sai kai. Duk wanda ya yi wani yunƙurin juyin musu hali za su ba shi mamaki." To mai saurare, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode.